Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tirƙashi. Kun ji wata masifa yadda wani almajiri ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya fito yake kare wasu kalamai da wata budurwa ta kan cewa duk wanda ma ya ce Allah ji ƙan malam tana zazzagi shi. Kuma a nan ne wannan almajirin ya fito kan shi duk dada da carbi a kan ƙirjinsa, inda yake cewa kya ji da shi, mu fa malam a wajenmu ya kamanta shi da manzon Allah ne. Sannan ba iya wannan ba, ya ƙara kwatanta malam da cewa ai Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ji wata masifa fa. Ashe abin da ya faru kenan a ɗariƙar Tijjaniyar. Ku biyo ni dai domin mu kawo muku cikakken wannan bidiyon domin ku ji irin kalaman da wannan saurayi yake yi. Lalle akwai matsala in dai kuwa aka ce haka ta ci gaba da faruwa. Allah ya ƙara tsarewa da kiyayewa. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu da kuka yi mai albarka na Amana Blogs TV. Ga bidiyon da muke tafa da shi kamar haka.
Wanda ya ce Allah ya ji kansa ma durin uwarsa. Wanda ya ce Allah ya sa ya huta gindin uwarsa.
A'a.
Eh, mutuwa shi ya so ya tafi da kansa. Eh, shi ya so ya kai kansa, ba wai ta ɗauke sa ba ne. Shi ya kai kansa, ba wai ta ɗauke sa ba ne. Eh.
Ya Ibrahimu Shehu, mun gode. Sai da ke riƙe wannan magana, ai shi Shehu Ɗahiru Bauchi, la ilaha illallah. Ai mu ba wai muna abun nan ba ne ai. Ba ma farin ciki amma ba ma bakin ciki. Saboda Shehu Ɗahiru Bauchi wani ya gan shi a sarki, wani ya gan shi a gwamna, haka yake. Wani ya gan shi a Allah, wani ya gan shi a manzon Allah.
Astaghfirullah.
Kuma duk yanda ka gan shi ne, ko da masan gidanka, to Shehu Ɗahiru Bauchi shi ne a ciki.
A'a.
Mu dai ganin da muke masa manzon Allah ne. Kuma aikin da aka turo su su yi sun riga da sun ƙare.
Astaghfirullah.
To tunda sun ƙare aikin su da aka aiko su yi, me ya kamata a yi? Su koma inda aka aiko su. To mu ganin manzon Allah muke masa, saboda haka duk wani wanda zai ce wani abu a ba da mu ba ne. Saboda haka sai da a kwantar da hankali, ayi afuwa mun.
Lalle muridi ka shanye mun ruwan kai. Wallahi ban da abin da zan ci. Allah, mu muna roƙon Allah, mu da muke roƙon Allah, Allah Ubangiji ya bashi sakamakon ayyukansa. Yayi wa addinin musulunci abubuwa, yayi wa addinin musulunci hidimomi, yayi wa Tijaniya hidima. Wai amma kuma wai mu ake zagi ai hatsi ne ma. To shikenan.
So kamar yadda kuka ji, wannan shine irin kalaman da wannan bawan Allah ya yi. Tabbas akwai matsala a ɗariƙar Tijjaniya, ba fa iya shi ba, akwai mutane da dama waɗanda su kuma suke bayyana cewa malam ya mutu, to Allah ya haɗa shi da Shehu Inyas da Shehu su Jibrima a can. Kun ji a lahira kenan, sai su bari a lokacin. Amma dai abubuwan suna yawa yadda 'yan Tijjaniya suke faɗar wasu kalaman, wasu kalaman kuna ji suna saƙo sosai. Don Allah a dinga tsare baki. Kuma a yanzu haka muna ɗauke da wani ɗan taƙaitaccen bidiyon yadda aka gudanar da jana'izar malam tun a ranar Juma'ar da ta gabata. Shi ma a yanzu bari mu kawo muku cikakken bidiyon domin ku ga yadda wasu abubuwa suka faru tare da wakana a wajen jana'izar fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ga bidiyon kamar haka.
Masu kallon mu, irin yadda wurin yake kasancewa kenan yanzu a wurin da ake wannan sallar jana'iza. Kamar da kuke gani, na samu wani wuri ne na hau sama na ɗan makale, amma kuna iya gani nan wannan, wato nan ne ake sa ran za a sa gawar a sallace shi. To amma wurin da bisa dukkan alamu hakan ba zai yiwu ba, saboda irin yadda mutane suka zo suka cushe wurin. Iya ganin ku can mutane ne gaba ɗaya, mutane ne iya ganin ka dubban mutane ne. Kuma yanzu ta waccan ƙofar ta can ne ake tsammanin za a shigo da gawar. Kuma a hakan ma wato tawagar mataimakin shugaban ƙasa bata ƙaraso nan ba. Gwamnoni, gwamnan Bauchi, sarakuna ne da yanzu suka ƙarasa shigowa. Amma kafin a zo can wurin ma, sannan sun taho ne daga can, gawar tana can a filin asibitin.